Wannan rayuwa, jama'a, salamu alaikum. Wannan sai da muna yin wannan addu'a ne bisa nema wa kanmu sauƙi wajen Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ga al'umma nan wannan layi namu na Bayajidda cikin kasuwar Kantin Kwari. Mun ba 'yan uwa sample. Kamata dukkan talakawan Najeriya, ba iya Kano ba, ba iya Kantin Kwari ba, ba iya a nan layin Bayajidda ba. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dube mu, ya tausaya mana, ya ji kanmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya kamata dukkan talakawan Najeriya ɗauki samfur daga wannan kasuwa tamu ta Kantin Kwari. Yau zanin atamfa sai ka sa ₦8,000 za ka sai ƙaramin zani. Roba atamfa sai ka sa ₦3,000 za ka siya. Buhun sukari ₦70,000, shinkafa 70,000. Jama'a, idan ba mu koma ga Allah ba, ina za mu sa kanmu? Lalle al'umma ɗauki samfur, mu tausaya wa kanmu, mu dubi Allah. Shugabanni kuma muna gaya muku, mun muku da Ubangijin da halicce ku. Ko ku gyara ko kar Allah sa ku gyara, mu dai mun baku da Allah. Kun fito kun ce mu zaɓe ku, mun zaɓe ku, mun ɓata lokaci da rana da zafi da wannan bisa kyautata zan za ku yi mana adalci. Yau ga irin halin da kuka jefa al'umma a ciki. Kullun ƙarya za a yi, kullun ƙarya za a yi, kullun ƙarya za a yi. An fake da dala ana cizguna wa mutane, ba ga shugabanni ba, hatta ga manyan 'yan kasuwa, su ma suna daga cikin wanda suka asasa wannan bala'i a cikin wannan ƙasa tamu. Allah kai mana maganin su, Allah ka mai musu da kaidin su kansu. Duk wanda yake ganin tara kuɗi shi ne abin da zai je wa Allah da shi, Ubangiji Allah mun bari da kai, Allah ka damƙe shi damƙa dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tausaya al'umma dan albarkacin annabi.